Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ko ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar.
Masu saurare, barka da wannan lokaci, kuma sannan marhabanmu sai kasancewa da mu na sabon shirin namu a cikin labaran namu na yamma. Fatan kun lafiya. To masu saurare, yau a cikin shirin namu na yau za ku ji cewa wasu da ake zargin cewa 'yan bindiga ne sun kai hari jihar nan ta Borno. Sannan masu saurare, harin da ya yi wato dai fa sanadiyar hallaka mutane kimanin guda 38 a duniya. Masu saurare, ku gyara zama domin jin wannan labaran namu kyawawa har ƙarshe, domin kawo muku wasu sahihan labaran. Masu saurare, amma ba kafin mu tsunduma zuwa gundarin rahotannin, za su da kasance wannan shine fa kenan zuwan ku na farko tashar mai kuma barka da ku mana subscribing da kuma danna mana alamar ƙararrawar sanarwa fa kamar haka. To yanzu kuma ga cikin rahotannin. Wasu da ake zargin cewa 'yan bindiga daɗi ne sun kai hari jihar nan ta Borno, wato dai Maiduguri, yayin da kuma sai tabbas an tabbatar da cewa sun kashe mutane kimanin guda 34 da takwas. Masu saurare, in ba manta ba, a 'yan kwanakin nan ne dai masu saurare, wato dai wasu daga cikin 'yan ta'addan da suka kai hari jihar nan ta Borno suka kashe kimanin manoma guda huɗu a jihar nan ta Borno. Masu saurare, bayan wannan kuma hari, masu saurare, da kazalika dai ya zama kuma muke ƙara samun wasu rahotannin cewa wannan fa 'yan bindiga sun ƙara kai hari jihar ta Borno a yau, sun kuma dai kashe mutane kimanin guda 10, guda 34. Tabbas masu saurare, wannan fa abun a tsaya a duba ne. Da masu saurare, da kuma muka garzaya zuwa jihar nan ta ne ta Zamfara, za ku ji cewa ana wato dai fa zargin wato dai gwamnatin jihar nan ta Zamfara da wato dai marawa 'yan bindiga baya, tare kuma da ba su wato dai kuɗaɗe kimanin naira biliyoyi. Masu saurare, tabbas a yanzu dai wannan fa zargi da ake yi wa Dauda, gwamnan jihar nan ta Zamfara, ya fara tabbata. Masu saurare, tabbas abin sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tabbas masu saurare, wannan al'amari sai dai fa kawai fatan Allah ya kawo sauƙi da kuma dai Allah ya kawo mana maganin wannan miyagun shugabanni a ƙasar ta Najeriya. To masu saurare, duka duka nan ma kawo ƙarshen labaran namu a halin yanzu. Sai mu tara a cikin labaran namu nan jima domin kawo wasu sahihan labaran. Masu saurare, amma kuma da fatan cewa kuna jin daɗin jin labaran namu a koda yaushe. Masu saurare, idan fa ba ka yi mana subscribing ba, masu saurare, a yanzu kai subscribing tare kuma danna mana alamar wato dai fa ƙararrawar sanarwa domin samun labaran namu a koda yaushe. Zarar mun ɗora. Mu huta lafiya. Sa mu cika da imani, amin summa amin. Allah ya sa mu dace, Allah ya shi bautan mu.